A dinga cewa kawai ba a san ma ma'anarsa ba. Shine mai Jawharatut Tauhid yake cewa kullu nafsin awhamat tashbiha awwilhu aw fawwid wa rum tanziha. Cewa kullu nafsin, ce kowane nassi, anan bai yi togaciya ba, Qur'ani ko hadisi mutawatiri ko hadisi a haɗu, wani nassi awhamat tashbiha wanda zai nuna akwai kwatanta Allah da wani mahaluki. Akwai nassin da yake kwatanta Allah da mahaluki? Babu shi. Irin abin nan ne kawai na a ƙirƙiri wani abu holoko kawai babu shi, sai a zo a dasa shi, sai a dinga kamar yadda ake bawa yaro tsoro, dodo dodo dodo, kai ba ga dodon ba, shi ma bai ga dodon ba, amma kana ma tsoron dodo dodo dodo. Da yaron zai tibire ya ce shi an kawo masa dodon na a gabansa, sai dai ka sake dabara dan ba wani dodo da. To haka ake wannan mutane dodorido. A ce akwai ayoyin da suke tuhimu tashbih. Babu wata aya alqur'ani da take kwatanta halittar Allah da halittar wani mahaluki, babu ita. Babu wani hadisi da yake fitowa daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbata kuma da yake nuna cewa da halittar da halitta da abin halitta da mahalicci duk ɗaya ne, babu shi, babu shi. Amma haka kawai sai a kirkiri wani dodon ƙarya. Saboda me? Saboda a yi ayoyin Allah da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam markaɗe yadda ake so, markaɗa su yadda ake so. Za a ce maka in kaga wani hadisi yana sukan janabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to akwai wani hadisin da manzo Allah ya faɗa sahihi, tunda ake karanta hadisi kai kaji an karanta maka hadisin da ya soki manzo Allah, ba shine mai maganar ba. Amma saboda a baka wata ka'idar banza da wofi ta dodorido, kai kuma shikenan ka je kai ta kwankwatse hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kana jin daɗi. An kawo maka hadisi ka ci kai ni ban yadda ba, ya taɓa martaban manzo Allah. Hadisan nan sama da shekara 1000 da wani abu, al'ummar musulmi na ko ina a duniya suka bi kowace mazhaba duk sun karanta su, sun musu hidima, sun musu sharhi. Ba wanda ya ji ya taɓa martaba manzo Allah sai wani, sai yanzu. Su can duk ba san manzo Allah ne ko ba san shi ba. Yadda suke san manzo Allah yanzu ana samun irin waɗannan ba kalilan ba. Amma su duk ba su ji ya taɓa manzo Allah ba. Saboda kawai a buɗe wata ƙofa ta ayi ta wato kwankwatsar hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallama da jahilci. To shine abin da shi ma yake faɗa wa kullu nassin aw hamat tashbiha aw wilhu. Kaga ya buɗe ma ƙofa kawai kai tawilin sa, ma'ana ka karkatar da ma'anarsa daga zahiri zuwa ga wata ma'ana wadda take marjuha, shine ta'wil din. Warum aw fawwid, ko kuma ka ce a wannan ba wanda ya san ma'anarsa. Wato ka ɗauki ar-rahmanu 'ala al-arshi istawa, ko tabarakallazi bi yadihi al-mulk, ko bal yadahu mabsutatani, ka ɗauke shi daidai yake da alif lam ra ko ta sin mim, kace duk ɗaya suke da yadda wannan ar-rahmanu 'ala al-arshi istawa da alif lam ra mim, alif mim alif lam ra alif lam ra ko alif lam mim ra, ka ɗauka duk abu ɗaya ne, ba ya da wata ma'ana. Kaga wannan ba aqida ce ta magabata ba. To shine ya ce